Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Kamar yadda dai muka kawo muku wato rahotanni da suke fitowa daga jamhuriyar Nijar da ma kuma Burkina Faso. Tun lokacin dai da suka hamɓarar da gwamnatocinsu ta demokuraɗiyya suke fuskantar wato matsaloli na fannin tsaro. Da kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa a jamhuriyar Nijar an tabbatar da wato mutuwar mutane 11 a harin da 'yan ta'adda suka kai. Haka ma a makamanciyar wato ƙasa mai makwabtaka da jamhuriyar Nijar wato Burkina Faso, 'yan ta'adda sun kashe mutane da dama wato a cikin mako guda. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jamhuriyar Nijar ta tabbatar da wato mutuwar mutane 11 a harin da 'yan ta'adda suka kai. Aƙalla mutane 11 ne aka kashe a hare-haren da ake kyautata zaton masu iƙirarin jihadi ne suka kai a ƙarshen mako a wasu ƙauyuka biyu da ke kusa da iyakar jamhuriyar Nijar da Burkina Faso, kamar yadda ma'aikatar tsaron Nijar ta tabbatar. Wato harin dai ya zo ne a daidai lokacin da jami'an tsaron Nijar a ranar Juma'a suka kai hare-hare ta sama da kuma ta ƙasa, wanda ma'aikatar ta ce ya lalata hanyoyin sadarwar 'yan ta'adda. Sanarwar ta ƙara da cewa soja ɗaya ya rasa ransa yayin da biyar suka samu raunuka a ranar ta Juma'a, bayan da motar da suke sintiri wato ta taka wata nakiya a Uro wato Galajo mai tazarar kilomita 70 daga Niamey, babban birnin ta Nijar. A ranar 17 ga watan Disambar da ya gabata na bara, shugaban mulkin sojin ƙasar wato Janar Abdurrahmani Tchiani ya ce ƙasar na ci gaba da daidaita wato al'amuran tsaro, yana mai cewa sojojin sun samu nasara da dama wajen yaƙi da 'yan ta'adda a yankin. Majiyoyin sojoji da na al'umma na yankin sun ce a 'yan makonnin da suka gabata an samu kwanciyar hankali a yankin da ke kan iyaka da Burkina Faso da Mali, ganin yadda a baya ya fuskanci wato hare-haren mayaƙa da kuma masu iƙirarin wato jihadi. Haka ma a makamanciyar wato ƙasa mai makwabtaka da Nijar wato Burkina Faso, 'yan ta'adda sun kashe mutane da dama a Burkina Faso cikin mako guda, in ji rahoton da ya tabbatar da hakan. Sojoji da fararen hula da dama ne suka rasa rayukansu a sanadiyar hare-haren 'yan bindiga a Burkina Faso a cikin mako guda, kamar yadda majiyoyin tsaro da na yankunan da abin da ya faru suka shaida wato kamfanin dillancin labaran Faransa wato AFP. Wato majiyoyin sun ce daga ranar Lahadin makon da ya gabata kawo yanzu, aƙalla hare-hare huɗu ne aka kai kan dakarun sojojin ƙasar, wanda ya yi sanadiyar mutane da dama akasarinsu a arewacin ƙasar. Wata majiya daga yankin ta ce wasu gungun 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai sun kai hari a sansanin soji da ke Noma a shiyar wato arewa maso yammacin ƙasar a ranar Asabar, inda sojoji da fararen hula da dama suka rasa rayukansu kuma suka sha wato artabu da aka yi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Hakanan wata majiyar tsaro da kamfanin dillancin labaran Faransa wato AFP ta tuntuɓa ta tabbatar da labarin kai harin. Sannan kuma ta ce akwai wani harin da aka kai wa sansanin soji da ke arewacin ƙasar duk a lokaci guda. Sai dai ta ce sojojin sun yi ƙoƙarin dakatar da maharan. Ƙungiyar masu iƙirarin jihadi wato ta GSM, wacce ke da alaƙa da Alƙa'ida, ta ce ta ɗauki alhakin kai harin, inda ta yi iƙirarin kashe sojoji kusan 60. Gwamnatin sojin ƙasar dai bata bayyana adadin waɗanda suka rasa rayukansu ba, duk da cewar kafar talabijin ta ƙasar ta ce an kashe 'yan ta'adda wato kusan su 30 tare da lalata sansanoninsu uku da sojoji suka gano a shiyar arewa maso yammacin wato ƙasar. Na a shekarar 2015 ce dai Burkina Faso ta fara fuskantar hare-haren 'yan bindiga masu iƙirarin jihadi, wanda ke da alaƙa da ƙungiyoyin IS da Al-Ƙa'ida, kuma tuni suka bazu.
wato zuwa ƙasashen Mali da Nijar da ke maƙwabtaka da wato juna. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da gwada mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu
da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su.
Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun.